To, ana cewa me AIDS? Ana cewa cutar S. Ba cutar S ake cewa ba, AIDS, ma'ana acquired immunodeficiency syndrome. Ita kuma HIV idan tana da wasu matakai guda uku. Akwai acute period HIV infection, akwai chronic HIV infection, akwai kuma AIDS. Matakin farko shine HIV in ta kama ka sati ɗaya, sati 2, sati 3, ba ma za ka ji wata alama ba. Kai, akwai mutumin da zai iya shekara 15 da HIV, shekara 15 da HIV amma bai iya ganewa ba. A HIV to ba cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Wannan ciwo human immunodeficiency virus shine HIV, cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. Idan mutum ya samu wannan cuta, kamar yadda Turawa suka faɗa, tana zama a jikinsa har abada. Mu a wajenmu ba gaskiya ba ne ba. Mu likitocin Musulunci da gargajiya, mu ba mu yarda tana zama a jikinka har abada ba. Saboda mu muna da addini, mun tabbatar babu wani cutar da Allah ya saukar face ya saukar da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. A maganin gargajiya mu mun auna ta, mun auna ɗabi'ar cuta. Ɗabi'ar cuta ɗabi'ar cuta ce ta zafi. To idan muna son za mu warkar da HIV, za mu ɗauko magani mai ɗabi'ar sanyi. Duk magani mai ɗabi'ar sanyi zai magani HIV, wato human immunodeficiency virus shikenan. To shikenan, wannan cuta akwai abubuwan da ake kamuwa da ita. Babban abubuwan da suke sa a kamu da ita, saduwa, ka sadu da mai ciwon. In dai ka sadu da mai ciwon, to shikenan ka kamu. Akwai alamar jini, a ɗebi jinin mutum a bawa mai ciwon, ko a kayan kaifi ya haɗu, duk waɗannan yakan kawo a ɗauki ciwon. Wasu ma suna ƙarawa da cewa kiss ma yana kawowa da sauri, wasu ce infection ma in ya taru zai zama HIV. To a gurguje dai, shi ita HIV ba wai ciwo ba ne ba kamar sauran ciwuka. Ana cewa ciwon kai, ciwon ƙafa, ciwon ulcer, ba irin wannan ba ne. Shi virus ne. Shi kuma virus ɗin babu abin da yake kamawa illa garkuwar jikinka. Ɗan adam yana da garkuwa ta jikinsa. Kamar misali, a duk zazzaɓin da ya kama ka ko ciwon kai ko ma me, in dai ka kwanta, garkuwar jikinka ce ta kasa yaƙar wannan ciwo. In ko ta kasa yaƙa, to sai ka kwanta ba ka da lafiya. To sai a zo a baka magani wanda zai ƙarfafi garkuwar jikinka, ita kuma garkuwar jikin naka sai ta yaƙi wannan ciwo. To ita wannan HIV, abin da za ku gane, muguwar cuta ce. Ita ba gaba take kamawa ba, a'a, garkuwar jikinka take kamawa, ta je ta ƙone maka vitamin C, ta ƙona maka calcium. Waɗannan abubuwa, in dai kaga ciwo ya kwantar da mutum, sai vitamin C ya yi ƙaranci a jikinka, calcium ya yi ƙaranci, sannan garkuwar jikinka za ta yi weak, sai ka kamu da ciwo. To HIV virus ne da yake kama wannan garkuwar jiki, shi yasa ake cewa cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam. To kun ga kenan duk abin da zai ƙara maka yawan vitamin C, zai ƙara maka calcium, zai ƙara wa gangan jikinka ƙarfi, da za ka yawan amfani da shi, to insha Allahu za ka samu lafiya, za ka warke daga wannan cuta ma baki ɗaya. To ana cewa me AIDS? Ana cewa cutar S. Ba cutar S ake cewa ba, AIDS, ma'ana acquired immunodeficiency syndrome. Ita kuma HIV idan tana da wasu matakai guda uku. Akwai acute period HIV infection, akwai chronic HIV infection, akwai kuma AIDS. Matakin farko shine HIV in ta kama ka sati ɗaya, sati 2, sati 3, ba ma za ka ji wata alama ba. Kai, akwai mutumin da zai iya shekara 15 da HIV, shekara 15 da HIV amma bai iya ganewa ba, saboda bai nuna ba. To saboda haka in tana HIV din, za ka ci gaba da amfani, kana rayuwa, baka taɓa ganin wata alama ba, amma tana cin garkuwar jikinka. Daga garkuwar jikinka za ta koma daga acute period, matakin farko, za ta dawo chronic period, HIV chronic. In ta zo chronic, ita kuma a nan za ta fara ƙarfi, a nan aka fi saurin yaɗa ta. To a nan kuma Wato alamomi za su bayyana, rashin nauyi da sauransu, ɗan ramewa, kai kwalelan kai dai da sauransu, ƙuraje da sauransu, su tari, su sanyi, su jibi da zazzaɓi da waye duka. To daga chronic sai ta tafi AIDS. In ta tafi AIDS, to an je inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dan a duk lokacin da ka faɗi, to shikenan fa, ciwon kai zai iya kama ka, duk ciwon dai da ya zo zai faɗa maka, saboda garkuwar jikinka ta yi ƙaranci. Wannan muguwar ciwo ne. Ya za a yi a ba da shawarwari a wajen magance ta? To tun da duniya ce nake magana, matakin farko, an ka kamu da wannan ciwo, ka tafi asibiti mafi kusa da kai, ka report cewa ka kamu da HIV, su ɗora ka akan magunguna. Shikenan, ka sha maganin bature, tunda ina ganin kyauta ne. In kuma kana buƙatar namu mu ɗin ma, to mu ma muna, ai mu ma ba za a bar mu a baya ba, tunda mun yi bincike kuma muna da magungunan irin su wanda muke bayarwa a warke da izinin Allah. Za ka iya tuntuɓar mu mu ga in da yiwuwar mu baka, mu baka. Amma matakin farko da za mu baka first aid akan matsalar HIV, kuka, garin kukan nan dai ka kure da shi. Da za ka mai HIV zai ɗebi cokali ɗaya na garin kuka ya sha da safe da ruwa, kamar yadda muka yi magana ulcer can, saboda mun auna ta yi, mun gano ɗabi'ar ciwon, mun gano kuma ɗabi'ar a maganin da ya kamata a ba da. Cokali ɗaya ka kaɗa ka sha, ka yi sha Allah. In ka je, malamanmu suna gaya mana ma, in ka kaɗa cokali ɗaya na kuka ka sha, in ka je aka gwada ka a ranar, za a iya samun ma ba a ga komai ba, saboda wannan kuka ta narkar da duk wannan abubuwa. To da za ka yawaita shanta kuka kenan, insha Allahu za ka warke daga wannan HIV ma gaba ɗaya, ka fitsarar da ƙwayoyin cuta. Da dama wasu suna yawan narka habbatu sauda, suna cewa tana maganin HIV. To gaskiya al'amari, habbatu sauda magani ne na kowace irin cuta, mazala ne faɗa. Amma ya kamata ku sani, habbatu sauda akwai ganyenta, akwai manta, akwai ƙwayarta, akwai sauyarta. Wanne daga ciki? Kawai sai ka je ka kama habbatu sauda ka ce tana maganin HIV, kai ta sha. To da yawa ku sani, habbatu sauda zafi gare ta. HIV ma ciwo ne na zafi. Da za ka sha habbatu sauda kai ta sha, to ana ji maka tsoro fa, za ka iya ƙara wa cutar ƙarfi, saboda zafi kan zafi, ka taimaki cutar. Ita kuma cutar tana buƙatar abu mai sanyi ne. A fahimtar mu na magungunan gargajiya na Afirka gaba ɗaya, sanyi take buƙata, kuma ka je kana sha mata zafi, kamar wuta ce kana jefa mata fetur maimakon ka jefa mata a ya yake ruwa. To saboda haka wannan dai shine iya ɗan lakcar mu ta yau akan abin da ya shafi waɗannan cututtuka. Masu bibiye da mu, insha Allah za ku ji mu a wani topic ɗin na gaba, mu ɗauko bayanin cuta, mu yi bayanin sa kuma mai tambayoyi. Sunana Hafiz Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. A lambobin da ake turo mana da shi, wato lambar mu da ake kiran mu, akwai 08144613030 ko kuma 08022999691. Channel ɗinmu, our channel is Aminu Kano TV YouTube. Wannan shine babban channel ɗinmu da muke ɗora magunguna. A Facebook ma akwai, a Facebook, a TikTok ma, TikTok in ka sa Dakta Hafizu Muhammad, take za ka ga na fito. In ka tafi a to da sauransu. Waɗannan su ne abubuwan da za mu iya faɗa. A Allah ya gafarta mana, Allah ya biya mana duk bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya, Allah ya kula da mu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Aminu Kano TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu.
Tina ga shugabanmu, mafitar mu, garkuwarmu, gunsa za ka je ka.